Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 15. Tuni na nemi sabo da dabbobi da tsuntsaye da suke gidan ta hanyar ciyar da su abincinsu a-kai-a-kai, na kuma koyi mu'amala da su. Hakan da nake yi kuma ya ba ni damar da na fahimce su sosai. Na kuma gane su ɗin bakin magana ne kawai ba su da shi, amma suna ji suna kuma iya abin da aka koya musu, ga su kuma da daɗin al'amari. Don haka a yanzu damuwata ta yi sauƙi, na samu sauƙin al'amura. Yawan rashin lafiyar da ke damuna ma ta yi sauƙi, saboda cikin da ke gara ni ya yi ƙwari. Ran nan ina kwance a ɗakina cikin dare idona biyu. Tun ƙarfe 2:30 na daren da na farka ban sake komawa bacci ba. Kwance kawai nake cikin sanyi jiki da tunanina saboda abin da na gani a cikin barcin nawa. Amiru na gani ya zo min a matsayin mijina. Al'amarin da ya dinga gudu tsakanina da shi a cikin baccin ne ya tabbatar min da cewar ina buƙatar mijina a kusa da shi. Ko sanda ban taɓa sanin mafarkin ɗa namiji cikin barci ba. Ina sha'awar dawowar shi don ci gaban wancan mu'amalar. To balle kuma yau da na shaida wannan da ban taɓa gani ba. Miƙewa na yi na nufi banɗaki na gudanar da wanka kamar yadda shari'a ta tanada. Na fito na zauna. Na rasa abin da zan yi. Na yi ƙoƙarin mai da hankalina wurin kallon Indian fim da ake yi. Sai da na gaji da kallon na miƙe tsaye na kashe shi. Na miƙe domin in fita. Ɗaga ido na yi na kalli agogo. Dare ne mai tsanani, domin 3:30 ne. Lokacin ne na tuna, ai ɗakin da nake kwance a cikin shi, ɗaki ne da na taɓa ganin sigari a ajiye a cikin shi. Na yi maza na nufi ma'ajiyar sigari. Zuciyata tana raya min cewar yana da kyau in soma ɗanɗanar nishaɗin da mashayanta suke samu a tare da ita. Ina isa wurin na tarar da kwalin sigarin Rothmans maimakon Benson da na saba gani. To waye ya canza? Na yi maza na kawar da wannan tambayar a zuciyata. In za ki sha ki sha kawai, Benson da Rothmans duk ɗaya ne ai, sunansu ɗaya sigari. Shi kenan abin da na ji wata zuciyar tawa tana raya min kenan. Na sa hannu na zari karan sigari guda ɗaya. Na yi amfani da laitan da ke ajiye na kunna shi. A daidai lokacin da na yi nufin kai shi bakina don in zuƙa ne, zuciyata ta tuno min babana da irin tsanar da ya yi wa sigari da mashayanta. Na yi maza na rufe leɓɓan bakin nawa na fasa shan sigarin. Na tsaya ina kallon ta tana fitar da hayaƙinta a hankali a tsakanin 'yan yatsuna. Abin da na riga na saba da ganin hakan, in zuƙa ne kawai ban taɓa ba. Na zuba mata ido sosai ina kallon hayaƙin da ke tashi sama, yana tafiya a hankali. Ban san sanda aka yi ba na samu kaina da tunanin cewa wannan al'amari ai larura ne. Ko shi Baba in ya san halin da nake ciki ba zai zarge ni ba don ya gan ni ina shan sigari. Ina jin zuciyata ta faɗi haka, na yi maza na kai sigarin bakina, na yi mata wawan zuƙa mai ƙarfi da ya yi dalilin ƙwarewata. Saboda sarƙewar hayaƙin da ya shigar min maƙogwaro da ƙarfi, na yi tari nan da nan har na gaji. Tun ina yin shi a tsaye har na nemi wuri na zauna, daga baya ma na kwanta a ƙasa. Da ƙyar na samu ya lafa min. Na yi kuka har na gaji saboda tausayin kaina, yadda rayuwata take canzawa sannu a hankali kullum kuma ƙara gurɓata take yi. Na tuna farkon ƙuruciyata sanda nake yarinya 'yar ƙarama gaban iyayena. Ko da ma can dai na san a gida ana yawan maganar taurin kaina, amma kuma iyakar laifin nawa kenan, don soma girma ne na gamu da Lari a makaranta. Gamuwarmu ya jefa ni cikin al'amura masu yawa. Tsananin kwaɗayina ya ƙaru, taurin kaina da rashin jin maganata suka ƙaru. Na koyi mu'amala da mutane daban-daban, na koyi cin abinci a waje, na koyi zuwa wurin wanka swimming pool in yi wanka da zuwa gidan rawa, in kuma yi rawar da ko waye a kuma gaban jama'a. Duk da wannan ɗan al'amuran da na yi, na yi iyakacin ƙoƙarina wajen kare mutuncin kaina, ban yarda na rasa shi a banza ba, kamar yadda nake ganin sauran 'yan matan da muke tare da su suna bayar da kansu ga samarin da suke mu'amala ta ne, amma ban tsira ba, sai da Lari ta yi min dalilin rabuwa da shi, ba ta hanyar aure ba. Kuma da yake ni nawa tsautsayin daban yake da na sauran 'yan matan, sai kuma kwatsam na gamu da ciki. Cikin da ya yi dalilin da ni na ta sa aka ɗaura min auren rufin asiri, wanda ko kowa bai sani ba, ko kuma bai gane ba ni da Yaya Buhari kam mun san cikin shege na yi, mun kuma san babu auren rufin asiri a shari'a, don a gabanmu babanmu ya taɓa bayar da irin wannan fatawar da aka yi mishi tun baya. Tun To ni ga ni yau na samu kaina cikin waɗanda suka ɗanɗana sigari a rayuwarsu saboda halin ƙunci da kaɗaicin da na samu kaina a ciki a gidan da aka kawo ni zaman auren rufin asiri. Ko nan gaba, ko ma me zan sake aikatawa oho, wannan dai shi ne abin da ya fi damun zuciyata. Ina nan wurin kwance a cikin hawaye na ji ɗan da ke cikina ya soma motsi mai ƙarfi, ko da ma can dai nakan ji motsin shi amma ba mai ƙarfi haka ba. Nan da nan na ji zuciyata tana raya min hayaƙin tabar da ya sarƙe ni ne shi ma ya je ya sarƙe shi. Nan da nan na maza na miƙe na ɗauko ƙaramin robar ruwan Swan mai sanyi guda ɗaya, na buɗe shi na kwankwaɗe, wai don shi ma ya ɗan ji sanyi ya samu ya kwanta. Shiru ƙarfi yake yi. Hankalina ya yi mummunan tashi, don ko da yake ba na son cikin a kan dole kuma nake zaune da shi, to ba zan so a ce kuma ni ce na yi sanadin shi ba, saboda na san yin hakan ba ƙaramin laifi ba ne. Na yi kuka har na gaji. Ban samu nutsuwar zuciya ba sai da na ji motsin nashi ya lafa, sannan na miƙe na je na yi alwala na yi sallar asuba. Wurin ranar jikina a mace na yi shi, ko wajen tantabarun nan ban samu fitowa ba sai wajen yamma sosai, shi ma ƙarfin hali na yi. Suna jin motsina kuwa suka fito gaba ɗayansu, wasu har suna sauka a jikina. Ina zuba musu suga cikin ruwan da na saba zuba musu, ina gaurayawa amma ba su nufi wurin ba, kamar yadda suka saba yi. Cikin natsuwa sai ya ce min, "Ni ne mijinki Kabiru Modibbo, kuma don in tabbatar miki da hakan faɗi abin da kike so a yi miki a cikin gidan. Zan sa a yi shi, ki gani sai ki samu natsuwa." Na ce, "To a kawo min Anty Raihana matar Yaya Buhari, ina son ganin ta." Ya sake yin shiru na wani lokaci kafin ya yi magana, tamkar dai yana tunani. Ni kuwa cikin raina cewa na in dai ba wannan ya yi min ba, to ba zan yarda cewar shi ne ba. Ina cikin wannan tunanin sai na ji ya ce, "To ban sani ba ko shi Buharin zai yarda, don ta haihu yau kwana 4, tunda aka yi suna an samu Aliyu." Na maza na ce, "Ta haihu?" Ya ce, "I, ki yi haƙuri, tun ranar da aka yi haihuwar aka sanar da ni don in gaya miki. To amma ban yi hakan ba saboda kina raina min nawa cikin, ban son abin da zai shafe shi, saboda na fi Buhari buƙatar ɗa. Don haka ban sanar da ke ba don ba zan bar ki ki fita zuwa ganin jaririn ba." Nan take na ji wani ƙarin baƙin ciki ya kama ni. Kabiru Modibbo bai san kowa ba sai kanshi. Kanshi kaɗai yake so ba ma wani ba mai daraja ko mutunci a wurin shi. Shi kanshi kawai ya sani. Ni ma ba so na yake yi ba, abin da yake cikina kawai yake so. Ya sha faɗa bai ɓoye ba. Don haka yana tsare da ni ne kawai a gidan don in haifar mishi ɗa, ya yi amfani da ni ya samu biyan buƙatar shi. Ji ma yadda ya ambaci sunan babana gatsau, kai tsaye babu wani girmamawa, tamkar bai san Aliyun ne ya haife ni ba. Ba na son cikin, zubar da shi zan yi, kowa ya kama gaban shi. Na ma gaji da wannan wulaƙancin. Ina gama wannan tunanin na dawo da hankalina zuwa gare shi, daidai shi kuma yana cewa, "Na aika da kuɗi a madadinki, amma ke sai kin haifi naki cikin tukunna, saboda tsoron lafiyar jaririn. Kuma tunda na gane kina son ganin su, zan ba da umarnin duk wanda ya zo in dai ɗan uwanki ne, to a bar shi ya shiga. Dama ni na hana." Cikin raina na sake cewa tabɗijam. Wato duk wannan kewar da nake ciki, 'yan uwana ba ƙin zuwa wurina suka yi ba, kamar yadda nake zato, hana su shigowa gidan aka yi kawai. Sai na ji ina tambayar shi, "To wane cikin kuma zan haifa?" Ya maza ya ce, "Wanda ke cikinki mana." Na ce, "Ai ya zube tuntuni." Ban samu ƙarasa maganar ba saboda ihun da ya kurma. Na kuma yi maza na kife kan wayar saboda tsoratar da na yi da jin ihun nashi. Nan take wayar ta ci gaba da ƙara tana ruri. Ban kula ta ba saboda na san shi ne. Karo na farko da na ji sanyi cikin zuciyata tun shigowata gidan. Aƙalla ni ma na ɓata mishi rai, na ɗaga mishi hankali. Shi ma ya ji kaɗan daga cikin abin da nake ji. Na ci gaba da harkokina cikin jin daɗi, tunda dai na gane zubar da cikin nashi ba zai zamo mai sauƙi ba, saboda matakan tsaro da ya sanya a gidan. Bayan haka kuma ba zai ɗauki al'amarin da sauƙi ba, amma duk da hakan ba zan fasa ba. Zan so in gan shi yana baƙin ciki, saboda ya ƙona min zuciya iyakar ƙonawa. Awa 2 kacal da yin maganar tamu sai na ji sikuritin gidan ya zo a harabar gidan ya same ni, tare da wata mata suke. Ina zaune ina kallon shi, ban kuma fasa shan sigarin da nake yi ba. Cikin ladabi suka gaishe ni, su duka su biyun. Na amsa musu a mutunce. Ya sake kallo na cikin ladabi kafin ya ce min, "Wannan likita ce, oga ne ya ce ta zo ta duba ki don a tabbatar mishi da lafiyarki." Na ce mishi lafiyata ƙalau ba na buƙatar ta. Tsawon lokaci likitan tana rarrashi na, wai in yarda ta duba ni.
Na ce ban yarda ba. Na ma miƙe da nufin shiga gida sai ta biyo ni, tana yi min magana a hankali tamkar mai raɗa. In ma ba za ki yarda in duba ki ba, to ki yarda da shawarar da zan ba ki, na ki daina shan sigari, don yana matuƙar cutar da lafiya balle kuma ke da ake kyautata zaton kina da juna biyu. Na kalle ta na ce kin gan shi ne? Ta ce a'a, amma in kin bar ni zan gwada ki don a tabbatar, saboda abin da mai gidan ya turo ni in yi kenan. Na sake kallon ta na ce, to ba za ki gwada ba, don ba ni da komai. Na tafi na bar su. Ran nan har gari ya waye waya ba ta daina ƙara ba. Ina ƙirga sau nawa ya buga, daɗi yana kama ni. Yau ba shi da natsuwar neman kuɗi balle ta zuwa wurin 'yan matan shi, tunda na san su kuɗin ne gaba da komai a wurin shi. Dare biyu da wuni biyu da faruwar al'amarin, ranar dare na uku ina kwance a ɗakina ƙarfe 1:30 na daren, motsin da na jiyo a cikin gidan ne ya tashe ni. Na yi shiru cikin sauraron abin da yake faruwa. Tsoro ya yi matuƙar kama ni, jikina har rawa yake yi, saboda tun zuwa na gidan ban taɓa jin motsin mutane da hayaniyarsu haka ba, ko da ma da rana ne, to balle kuma yanzu da daddare. Ina cikin wannan al'amarin sai kawai na ji ana murɗe ƙofar da nake ciki. Ƙoƙarin buɗe ta ake yi ba a bar tsoron nawa ya ƙara tsananta ba, sai na ji ana cewa, na san kina ciki, tashi ki buɗe min kawai, in ba wani kika ɓoye ba. Gabana ya sake faɗuwa. Kabiru ne ya iso, shi ne mai cewa in buɗe mishi ƙofa, in dai ba wani na ɓoye ba. Kwarto kenan yake nufi? Ai kuwa da lalacewar tawa ta yi yawa. Maganin wahalar zargin ya sa na tashi na je na buɗe masa na dawo, na haye gado. Shi kuwa yana ta leƙe-leƙe babu kowa, babu inda bai duba ba, har bayan ƙofar yana yi kuma yana magana. Ku mata ba abin yarda ba ne. Na saba zuwa gidana cikin dare in kama matata da wani, shi ya sa na daina auren mace in ajiye ta a gida, don komai za ka yi mata sai ta wulaƙanta ka a gaban wani, wanda ba zai yi mata 1/20 ɗin abin da za ka yi mata ba. Ke ma don cikin nan ne? Har ya yi ya gama ya iso inda nake kwance ban ce mishi komai ba, haka nan ban ɗaga ido na kalle shi ba. Wai me kike nufi ne? Ba ki iya karɓar mijinki ba? Kalmar sannu da zuwa ba za ki iya gaya wa mijinki ba? Ba tare da na kalle shi ba na ce mishi sannu da zuwa. Ya ce oh abin mamaki. Dama fa ku mata an ce dukanku ɗaya ne, manyanku da yaranku duk kun iya rashin mutunci. Ki tashi mu yi maganar da ta kawo ni, don harkokin neman kuɗina na bari na zo, gobe kuma zan koma a jirgin yamma. Ina cikin da na san kina da shi yake? Ban tanka mishi ba. Ki tashi ki zauna mu yi magana ko ba ki ji abin da na ce ba? Ya yi murmushi da tsanani don in ƙara tabbatar da cikar ikon shi. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, ba na jin zan iya yin magana a yanzu. Da sauri ya ce don me? Na ce babu komai, haka nan ne kawai. Ya sake kallo na cikin nazari da tunani, wataƙila ƙoƙarin tantance yawan shekaruna yake yi, tunda ya ce shi masu 30 ko 30 da wani abu yake aure.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.